Domin samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar an ɗora. Za ku iya danna mana alamar like domin samun bidiyon mu akan Google.
Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan kafa ta ilimin noma da kiwo. Za ku saurari bayani akan abin da ya shafi yadda ake kiwon kajin gida a zamanance kashi na huɗu. A kashi na baya mun yi bayanin rabe-raben yadda kiwon kajin gida yake a zamanance. Daga ƙarshe muka yi bayanin yadda za a yi cross breeding. A wannan kashi za mu yi bayani akan yanayin muhalli na kaji da kuma abubuwan da ya kamata kowane muhallin kaji ya kasance yana da. A nan yana da kyau kowa ya sani cewa kamar yadda kowace halitta ke da kalan nata wajen rayuwa, haka kaji ma na da nasu. Kaji kowane iri ne, ba sai na gida ba, kawai suna buƙatar muhalli ko kuma ɗaki na musamman wanda ya daidai da tsarin irin rayuwarsu. A nan zan yi bayani ne akan siffofin ɗakin da ya kamata kowane irin kaji su zauna ne, ba sai na gida kaɗai ba. Kafin in fara bayanin, zan so mai kiwon kaji ya sani gidan kaji zai iya zama kala biyu: ginannen ɗaki da kuma keji. Dukkanin waɗannan ana yin su ne don manufa ɗaya, sai dai bambancin dalilai. Na farko, mutum zai iya yin ginannen ɗakin kaji ne wataƙila saboda yana da dama, ko kuma wajen da zai gina nasa ne na kansa, wato babu barazanar tashi, ko kuma zai yi kiwon kajin da yawa sosai. Da farko, siffar ginannen ɗakin kaji ana buƙatar ta kasance rectangle, wato ma'ana ɓari biyu masu kallon juna na ginin ɗakin ya fi ɓari biyu masu kallon juna tsayi. Misali, bangon gabas da na yamma su kasance kamar mita 5, a yayin da bangon kudu da arewa za su kasance mita 2.5. A wajen samar da siffar ɗakin, dole a gina katanga da za ta kewaye ɗakin, ma'ana wanda za ta zama bango a kowane ɓangare na ɗakin. Katangar ta kasance 'yar ƙarama mai aƙalla tsawon taku 2.5 zuwa taku 4. Idan taku 4 ne, za a iya cike 1.5 ko 2 saboda wajen ya ɗan taso domin ɓeraye da gafiyoyi ko jaɓa masu ɓarna. Daga nan kuma sai a ƙarasa tsayin katangar ta hanyar sassarƙa itatuwa ko kuma buga waya wadda ake ce mata wire mesh kafin rufi ko bayan rufi ta kowane ɓangare domin samar da iska mai kyau kuma isasshiya. Haka kuma dole a ɗakin kaji da buƙatar tarpaulin, wato tamfal, domin rufe kajin ta jikin wayar ko itatuwan ragar ɗakin, kamar dai yadda ake yi wa labule a taga, amma shi wannan ta waje. Ana yin amfani da wannan ne saboda lokacin sanyi da damuna, ko kuma lokacin da ake buƙatar kaji su ƙara yawan ƙwan da suke samarwa. Haka kuma tamfal yana taimakawa wajen inganta yanayin wajen da kajin za su riƙa jefa ƙwai idan sun fara. Idan kuma zai iya yiwuwa, a samar da daɓe na siminti ko kuma daɓen ƙasa mai danƙo wanda ba ta tsatsagewa kamar daɓen laka, idan mutum ba shi da ƙarfi sosai da zai iya yin na siminti. Amma a nan ana so daɓen lakar ya kasance an lailaye shi sosai ta yadda ba zai tsatsage ba. Daga nan ana da buƙatar mutum ya riƙa zuba garin katako a kan daɓen ɗakin, ko da kuwa na siminti ne, domin hana kashin kaji ko ruwa ɓata wajen idan ya zube, saboda rage yiwuwar yaɗuwar cututtuka kamar irin coccidiosis. Abu na gaba shine 'yar ƙaramar katangar bulan da mutum ya samar, ita kuma da buƙatar a yaɓe ta da ƙasa ko siminti domin ɓoye duk wata tsagewa da ke jikinta. Domin idan da tsaga a jikin bangon ko daɓe, ƙwari kamar kaska, gara, ƙwarƙwata, sauro da kuɗin cizo da kiyashi da dai sauransu za su iya samun wajen ɓuya, su rinƙa cizon kaji suna haifar musu da cuta, ko kuma samar da wajen da ƙwayoyin cuta za su shiga su haifar da matsala. Rufin ɗakin kajinka ana buƙatar ya kasance baya zubar da ruwa ko kuma samar da zafin rana. Idan har yana zubar da ruwa, to zai kawo jiƙewar shimfiɗar garin katakonka, idan kuma hasken rana na shiga zai iya lalata ƙwan da ba a ƙyanƙyashe ba. Daɗi da ƙari, idan kajin da za a kiwata na ƙwai ne, to da buƙatar samar da wajen ƙwai a cikin ɗakin kajin, wajen ƙwan kuma ya kasance an sanya sheƙar ƙwai kafin su fara yin ƙwai. A ƙasan sheƙar kuma ana buƙatar mutum ya sanya toka kafin yayi ko ciyawa domin hana kuɗin cizo, ƙwarƙwata, kaska, tsutsa da dai sauransu shiga cikinta.
Domin mafi akasarin irin waɗannan ƙwari suna zuƙar jini ne a jikin kaji, hakan kuma na haifar da damuwa ga kaza a lokacin da take yin ƙwai. Domin a ƙoƙarin kaɗe wannan ƙwaro ko tsutsa za ta iya fasa wannan ƙwai ko kuma ta tashi a kan ƙwai a lokacin da take ƙyanƙyasa. Sakamakon wannan kuma wanda ta kwanta a kansa ɗan ciki zai mutu saboda ya fara zama ɗa, ita kuma ta gudu ta bar shi. Wanda idan da buƙata kaza ba za ta bar kan ƙwanta ba na tsawon lokaci a yayin da take ƙyanƙyasa, face sai domin shan ruwa ko kuma don taɓa abinci, shi ma a cikin ɗakin ake buƙata kawai. Na biyu, kejin kaji. Shi kuma wannan zai iya zama kowane ɓarin bango tsayinsu ɗaya, amma idan mutum zai iya samar da rectangle ɗin ya fi shi ma. Wannan ɗaki da buƙatar samar da daɓe ko falankai masu kyau idan har ya kasance ƙarami ne ba babba ba. Sannan da buƙatar waya ta kowane ɓangare ko kuma ta ɓangare biyu. Haka kuma da buƙatar samar da wajen ƙwai idan kajin ana da buƙatar su yi ƙwai su ƙyanƙyashe. A ginin kejin kaji ana so mutum ya ɗaga ɗakin sama ta yadda zai rabu da dandanin ƙasa saboda hawan ɓeraye maɓarnata ko jaɓa mai shan ƙwai da cinye ɗan tsako. Shi ma keji ana da buƙatar tamfal a jikinsa.
A ci gaba da bayani da nake akan muhallin kaji, zan ɗora ne akan muhimman abubuwa 11 da ya kamata kowane irin ɗakin kaji ya kasance yana da. Ko da a ce mutum ba zai iya bin waɗancan siffofi da na zayyana ba, zai iya gina ɗakin kajinsa da kansa wanda yake so, yake ganin cewa shine daidai shi, to dai ya kasance ya samar da waɗannan siffofi da zan bayyana guda 11. Da farko, dole ɗakin kaji ya kasance yana da kyakkyawar kariya daga feshin ruwa. Na biyu, dole ɗakin kaji ya kasance lokaci zuwa lokaci ana masa feshin maganin ƙwari da magungunan da suke kashe cututtuka masu kama kaji. Na uku, dole ne ɗakin kaji ya kasance ana ɗebe kashin da suka yi a kan lokacin da ya dace, sannan ana wankewa da goggogewa akai-akai idan hakan ya kama. Na huɗu, dole ne ɗakin kaji ya kasance ana samun shigar iska zuwa cikin ɗakin aƙalla ko da ta ɓangare biyu ne. Yin hakan ya zama dole a wuraren da suke da matuƙar zafi ta hanyar sanya waya mesh. Na biyar, dole ne ɗakin kaji ya kasance ɓera ba shi da ikon shiga ko ta ina ne. Na shida, yin amfani da shimfiɗa kamar garin katako mai yawa bayan wanke ɗakin kaji yana da matuƙar amfani. Domin shimfiɗa kamar ta garin katako a kan daɓen ɗakin kaji tana tsotse duk wani abu mai ruwa-ruwa kamar kashin cuta da ya zuba a kai tun kafin wasu kajin su kula su caccaka su ma su kamu. Ƙarin bayani, kimiyyar samar da shimfiɗa a kan daɓen ɗakin kaji kamar ta garin katako tana kawo ƙarshen duk wata ƙwayar cuta dangin ƙwayoyin halittun da ake kira protozoans. Ma'ana jinsin ƙwayoyin halitta ɓangaren halittu masu motsi na farko kuma waɗanda ba a ganin su sai da gilashin ganin ƙwayar zarra. Kamar coccidiosis ba sa iya rayuwa a wajen da babu ruwa irin kamar yawu ko jini ko kuma lema wanda ba ta ɗauke da maganin yaƙi da ƙwayoyin cuta da dai sauransu. Misalin waɗannan ƙwayoyin halittu kamar ƙwayar cutar fowlpox ta kaji wanda sauro ne ke dakonta kuma ya yaɗa ta, ko kuma ƙwayar cutar malaria da ta cutar barci a mutane da dabbobi. Waɗannan duk jinsinsu ɗaya. Wannan dalilin ne ya sa aka shawarci makiyayin kaji da ya riƙa amfani da magungunan da ake kira disinfectants masu kashe cututtuka da suka hau kan wani abu domin kar su juyo su cutar da kajinsa. Na bakwai, dole mai kiwon kaji ya sanya adadin kajin da ya yi daidai da girman ɗakin kajinsa domin kada su yi yawa, domin hakan zai iya jawo saurin kamuwarsu da cuta, sannan yawaita gasa wajen cin abinci da dai yawan faɗace-faɗace. Na takwas, dole mai kiwon kaji ya riƙa ware manyan kaji da ƙanana ta hanyar yi musu rukuni-rukuni bisa matakin shekarunsu. Na tara, dole mai kiwon kaji ya samar da abubuwan bayar da ruwa da abinci ta yadda ba zai yi cacar kuɗi ba kuma cuta ba za ta shiga cikin ruwansa ba cikin sauƙi. Sannan dole a riƙa canja ruwa akai-akai tare da wanke kwanukan ruwan da sinadarin disinfectant. Na 10, dole mai harkar kiwon kaji ya kula da masu shiga ɗakin kajinsa don wani zai iya kai masa cuta ko a takalminsa, riga ko kuma hannuwa. Don haka a nan zan shawarci mai kiwo kafin wani ko wata ta shiga ɗakin kajinsa ya tabbatar sun canza kaya wanda za ka samar a wajen ko kuma su feshe jikinsu tare da wanke hannuwansu da sinadarin disinfectant, misali kamar spirit. Na 11, dole mai kiwon kaji ya guji shigowar baƙin kaji zuwa cikin ɗakin kajinsa ko kuma cikinsu Domin za su iya kawo masa cututtuka masu hatsari kamar cutar Newcastle disease. Wannan shine takaitaccen siffofin da ya kamata a ce kowane ɗaki na kaji ya kasance yana da, ko da mutum ba zai iya bin tsarin da muka zayyana a baya ba na siffofin da ya kamata ɗakin kaji ya kasance. Don haka ina ba da shawara mutane su kula sosai wajen yin hakan, don hakan zai taimaka wajen samun riba a harkokin kiwon su ta hanyar gujewa cututtuka masu haɗari, domin tsaftar muhalli ita ce take ɗaukan kashi 2 a cikin 3 na harkar kiwon kaji. Don haka kowa yana da kyau ya lura ya fahimci wannan bayanin. Daga ƙarshe, kada ku manta, wannan kafa ta ilimin noma da kiwo.com ita ta kawo muku wannan bayani ta bakin ni mai gabatar da bayani, Bashir Abdulaziz Bulangu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu ko a kafofin sada zumuntar mu na ilimin noma da kiwo na Facebook ko kuma na Telegram. Za ku iya searching ɗin tashar mu ta Telegram a Telegram, haka zalika za ku iya bibiyan mu ta Twitter. Sannan kuma za ku iya shiga alamar da ke nuna WhatsApp domin ku yi joining ɗin groups ɗinmu a cikin website ɗinmu. Mun gode.